To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye, shirin da ke tafa muku da shirye-shirye waɗanda suka haɗa da nishaɗi, ilmantarwa game da faɗakarwa. Wato dai shirin da yana ɗauke da shirin nan na tarbiyya yau, wanda Hausawa kan ce masa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, domin kuwa a cikin shirin yana koya mana abubuwa zuwa ɗaya zuwa biyu na abin shafi zamantakewa da dai sauransu, mu'amalat. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da ra'ayoyi daga titi, inda wakilanmu suke fita sassa da lungu da saƙo na ƙasar nan domin jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya dangane da abin da yake wakana yake kuma gudana a cikin gida Najeriya. Idan lokaci ya samu sukan ma shirin zai tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya dangane da siyasar duniya da yake wakana a wasu sassa na duniya. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da shirin na wato tarihi, wanda mukan zakulo wato tarihin magabata, al'adu, sana'o'i da dai sauransu. Daga bisani kuwa akwai tattaunawa da bako idan hakan ya samu a cikin shirin. Daga bisani kuwa akwai shirin nan na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku da misalin ƙarfe 9, inda za mu kawo muku fassaran kanun labaran jaridu da suka fito a safiyar yau. Hakanan kuwa shirin ya ɗauke da wato bako domin wato mai yin fashin baki, inda shirin yakan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A ƙarshe mukan baku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da aka karanta kuma aka muku fashin baki a kansu da wanda suka za hankalinku. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah, muna ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka, ka ji kan iyayenmu da suka mu gidan gaskiya, yayyenmu, ƙannenmu da sauran abokananmu. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙon ka kiyaye mu da dukkanin wani damuwowi. Allah ka rufa mana asiri duniya lahira. Ya Allah, muna roƙon ka amintar da zukatanmu akan abin da suke jin tsoro. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ba mu lafiya da zama lafiya cikin wannan ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu ta inda muke tsammani, ta inda ba ma tsammani. Ya Allah, ka ɗaukaka darajar mu, ka rufa mana asiri duniya lahira. Dukkanin wani shiri da yake bi da mu, Allah kaɗe mana shi, mugun ji, mugun ƙi, mugun gani. Ya Allah, ka kiyaye mu daga sharrin zalunci, ka hana wasu zaluntar mu. Allah ka ɗaukaka darajar marasa lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. 'Yan kasuwa, Allah ka sanya musu albarka cikin kasuwancin su. 'Yan makaranta, Allah ka ba su ilimi mai albarka. Allah ka taimake mu a dukkan cikin lamuran mu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, yau safiyar Litinin, a kun san nakan waye gari da abubuwa guda biyu, shayi da kuma wasu ababe. Amma dai mu fara da shayi ɗin. Kun san Mama Arham ita ce wato matata ke shango, yawwa, wanda na fi so. In ta zauna takan yi min abinci, lafiyayyen abinci, ta bani shayi in sha, ta bani wani guzuri ma, ta ce wannan kaga wani da wani da wani karka ba su, su ma matansu baka san me suka ba su. Wato don haka ni ban yadda ba. Ko Fatima Muji ne idan ta zo ta ita dai, tunda na ga ɗakin ka ne, kaɗan san mata kaɗan, amma kada ya wuce kaɗan ɗin nan. Ita ma baka san me mama take bata ba. Don haka abin kayan Mama Arham na waye ne? Na baban Arham ne. Sannan kuma kun san uwa uba kuma nakan ɗan haɗa da wato idan na ce Mardiya, ina nufin cewar duniyar makulashi alaji. Ka ci, ka sha, ka more, ka watuya, ka sha iska, ga AC, ga wifi alaji. Wato in ka ziyarci wannan wurin ba za ka so ka ƙara ziyartar wani waje ba. Kuma abin da zai baka mamaki, irin ɗimbin matasa da suke cin albarkaci a wannan kamfani, don kullum za ku ji ina magana, sai wanda ya gani da wato idonsa. Gaskiya Mardiya sun yi fice sosai kuma sun horar da matasa, suna taimakon al'umma, karatu, marasa lafiya, taimakon gida da na waje, duka dai ga su nan. Muna fata Allah sanya albarka cikin wannan kamfani tare da sauran Wasu kamfanonuwa za su yi koyi da abin da Mardiya yake yi sosai ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ƙara rayuwa albarka, Allah sanya albarka a cikin kasuwanci. To wannan kenan. Muna amfani da wannan dama muna miƙa wato bangajiya da kuma godiya, duk da ma dai ina nan daga Abuja, daga zawiyar Maulanmu Sheikh wato Umar Dujja da ke Biu, wato a can jihar Borno, wanda aka yi maulidi, 'yan uwa da abokanan arziki, yayyu, ƙanne, manya-manyan malamai, muridai, zakirai, baƙi na nesa da na kusa, masu masaukin baƙi, duk dai hidindimu, kowa ana masa fata alkhairi. Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita, ya maimaita, Allah kuma ya maimaita mana. Muna amfani da wannan dama muna taya 'yan uwa musulmi na lokacin duniya murnar zagayowar wato a lokacin da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya danganta da kowa irin hanyoyin da yake bi domin nuna farin cikinsa da dai makamantansu. Duka dai ittifaƙan muna yi ne domin samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya maimaita mana. A wannan kenan sanarwa daga wato a kwamitin wato a jikokin Ato. Muna fata Ato Allah ƙara lafiya, Allah ƙara dukkanin kawunanmu lafiya, Allah kuma ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa, kuma ƙara mana haɗin kai. Amin summa amin. Wannan kenan. Masu kallon mu, kamar da muka saba, mukan ɗauki a wasu ababe domin mu tattauna wanda abin da shafi ya jibanci wato lamarin rayuwa. Idan muka kalli wasu ababe suna ta faruwa yanzu, yau abin da za mu ɗauka maudu'in namu da mu magana kai shine abokantaka. Mun san abokantaka yana da matuƙar tasiri. Ma'ana aboki, akwai wanda za ka yi abokantaka da wanda ka girme shi, za ka yi abokantaka da wanda ya girme ka, za ka yi abokantaka da sa'anka. To ma'ana akan gane yana sauƙin gane halayyar mutum a duba a ga mutanen da yake zagaye da su. To don haka su waye suke zagaye da kai? Su waye kake jibintar lamarinsu? Su waye suke jibintar lamarinka? Su waye ne wanda kuka shaƙu da juna? Su waye kake haɗuwa da su domin ku tattauna abubuwan da suka dame ku, abubuwan taimakekeniya a tsakaninku? Domin mun san cewar wato abin da zai baka mamaki, har a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani hadisi da yake cewa sab'atuhum yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhillu illa zilluhu. Mutane bakwai Allah ya musu alƙawari zai sanya su a inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai al'arshin. To akwai daga cikinsu za mu ɗauki iya abin da kawai za mu yi magana dan almutahabba fillahi, wanda suka yi soyayya dan Allah. Mace ne, namiji ne, budurwa da saurayi, waye, duka ya danganta. Soyayya dan Allah sau da dama idan yanzu, kusan na taɓa faɗa cewar yanzu kai da kake da budurwa a yanzu, ko kuma ke da kike da saurayi misali yanzu, sai a ce to ki tambaye wannan saurayin nakin, wani ka ce kana so na, ma'ana kina so ki gwada wannan hadisin da yake cewa wanda suka so juna dan Allah. Shine idan mutum yana son ki, duk da ba kar mu yi fara da batun maganar so so so, tunda ba shine muhallin shaɗin maganar mu ba, amma dai yana daga cikin ginshiƙai da muke tattaunawa a kai. Ma'ana duk mutumin da ya kalle ka ya ce yana son ka dan Allah, take za ka iya bawa kanka amsa. Yaya so yake dan Allah? Ya danganta. Mutumin nan mai bautan Allah ne, ma'abocin karatun Alƙur'ani ne, ma'abocin zuwa coci ne shi, ma'abocin zuwa misali yana sauraron kullum yana zuwa sujuda. An gane ko? Misali a ɗayan ɓangaren kenan. Sannan kuma mutum ne mai yawan ambaton Allah, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne mai ladabi, mutum ne mai biyayya. Ma'ana kana son mutum ne gwargwadon kiyayewarsa da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ka son mutum don Allah.
Yanzu bari mu ba da ƙaramin misali. An je za a yi biki, misali aka tafi biki, a cikin biki ɗin nan sai aka shirya, aka ce akwai Arabian night, akwai Indian day, akwai menene, da ƙarshe za a karkare da dinner. Sai kuka je kuka haɗu a dinner, kana rawa tana rawa. A kawai sai ta ce rawanka ya burge ta, ita ma ta ce rawan da kake ya burge ta, duka sai kuka burge juna da wannan rawa ɗin. Kafin ka ankara abinka da soyayya, kawai sai aka yi musayan lamba. That is exchanging kenan, sai aka yi exchanging number. Shikenan sai aka tafi kamar da wasa. Wato wani babban abin da zai baka mamaki da al'amari na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma abin mamaki ba ne. So da dama Allah yakan jarabce mu da wanda muke so. Ma'ana so ɗin nan fa ba wai so ne na mu yi aure ba, amma idan Allah ya tashi kama ka kuma sai Allah ya jarrabi wannan son da kuke yi da yaudara ɗin, sai ya dawo gaskiya. Da mutum ne yake son ki, sai kike ta yi masa wulakanci, kike ta masa wulakanci, ya kira ki, ki ɗauka, ya tura miki sako, shi kuma ya nace sai ke ɗin, ko kuma ta nace sai kai, ta kira ka, ka ki ɗaukan wayanta, ta tura maka sako ka ki, har ma wata ran ka mai blocking ɗin number ta, ko kuma ki blocking ɗinsa, ko kuma ya blocking ɗinki, ma'ana ya hana ki kiransa, ya toshe layinki. To wata rana ana nan ana nan, saboda shi wanda yake so kullum yana son kyautatawa shi wanda yake so ɗin. Ban san ko an fahimci maganan ba. Yanzu misali, kar ma da ba da misali Mama Arham ita a gefe, wannan Mama Arham ta musamman ce. Misali idan ka ɗauki a wani wanda yake son, suke soyayya da wata yarinya, sai ya ganta ya tana so. Ka san abin da mata suke wani raina hankali a wani waje, sai su ce maka wai kalan zaren ba kalan yadin ba ne. Duk lokacin da ka ji an ce maka kalan zaren ba kalan yadin ba ne, Alhaji, ka je ka nemi kalan yadin, zai fi maka sauƙi da kwanciyar hankali da samun nutsuwa a rayuwarka. To shikenan, duk wanda ya jarabtu da son wata, ita kuma ba ta son shi, to wannan rashin sonsa da ta ba ta yi ɗin nan, da take ɗin nan, wannan rashin soyayyan, ma'ana rashin sonsa da ba ta yi, ba zai hana shi kyautata mata ba. In ka samu wani wanda son ya shige masa hanta da huhu, ma'ana yana nufin cewar soyayyan ta damulmule shi, har da irin zai yi irin mata sayayya ɗin nan. Domin yanzu mu kun san in a nan birnin tarayya Abuja ne, duk wani ƙaryan soyayya bai wuce ya kira ki a waya ce za ku je ku outing ba. Na san a arewa bai zai yi ba. A arewa za a yi irin misali irin su Kano, Kaduna, nan ma ba wai kowa ba kowane wannan ba, saboda ya danganta da irin kowa, irin tarbiyyansa. Shikenan kawai a je watakila ko a je cin abinci, ko ku je wajen Mardiya ku sha tea, ku ci kifi, ku ci burger, ku ci duk menene, duk abin da kuke so na kayan makulashe akwai, ko kuma a tafi wani waje a dan zauna, ga dan wasu 'yan fulawi, ga dan karan wasu 'yan tsuntsaye suna dan cucur cucur cucur, kuna dan ɗebe kewa dai, ma'ana kuna dan tattaunawa, shine abin da ake dan nufi, ko kuma ku je ku yi mata sayayya. To idan har ka samu wacce kake so din ba ta son ka, duk wannan abun bai zai ma fara zuwa ranka ba, saboda ka san ai ba ta son ka. For incidentally sai kuka exchange number, mata ji cewar kawai ba ta son ka, kawai irin ba yanda ta iya ne a lokacin da kake tambayanta number. Wata ma a lokacin kawai in bai mata ba, daga lokacin kawai ta manta da kai, domin za ta iya baka wani wrong number. Ai su shayi a baya farkon waya, a ba lambar ki, sai ta baka wrong number, ko wataƙila ka taɓa afkawa a ciki. To don haka shi wanda yake so bai zai hana kyautatawa wanda baya son sa ba, saboda shi ai soyayyen ne a cikin ransa, shi kuma wancan rashin son ne. To don haka kai da soyayyen yake wani ɗinka, za ka yana da kyautatawa. To idan Allah ya tashi jarrabanta ko kuma Allah ya tashi jarrabanka, to sai kuma a zo wannan abun sai ga dai ba yanda kika iya, wanda kike so ɗin su kuma ba su ba ke ne a gabansu ba. Ke da kike gaya wancan kalan zaren ba kalan yadin ba ne, to haka su ma wanda kike maitan cewar kina ganin kaman suna son ki, a kaza da kaza, to ke ma fa ki sani cewar kalan zaren ba kalan yadin ba ne a can. Don haka menene abin ƙarya, menene abin tashin hankali, menene abin yaudara, menene abin ƙarya nan? Kawai kina so, yana so, shikenan fa nema a fahimci juna.
Ta kai babban, wato babban cikan burin masoya shine yin aure. Duk soyayyar da za a ɓata lokaci a ringa yin ta, wai a'a ina son ki, ya makallatar raina, ya zunzurutun mazarutun zinariyar rabin menene menene, duk waɗannan da tara suka ajiye su a gefe alaji. In kuka je ku gida, ka je ka ce mata in ma tekun male ne ma dai ya buldumbolo a cikin zuciyarka na soyayyar ta, wannan duk tsakaninku ne. Amma a yanzu to don haka menene muhallin sha kawo waɗannan gutsuro wannan abin daga ciki shine mu gane cewar idan har ma'ana mutum ya ganka wancan da misali suka haɗu a wajen biki, suka yi rawa, suka burge junansu, shikenan daga baya sai suka tafi, sai wani sai ɗaya ji kai shi fa ya ji wacce ɗin nan ta gamsu ta kwanta masa a rai, kai wallahi sai ji yana santa. Shikenan dan kira ta, a kwana biyu ya gaji, a kwana biyu ya gajiyan biki, a kaza da kaza, yaushe ke gida, a bari zan kawo miki ziyara. An gane ko? Shi a wajensa soyayya ne. Wataƙila ta iya ganewa cewar fa wane ya harbu da sonta. Idan tana so fa ni'ima, idan ba ta so kuma za ta ringa nunnuna wasu abu, wasu ɗabi'u, wasu halayya su ringa fitowa. Kai kuma daga nan sai ka saula danka, ko kuma ka san inda dare ya maka, kar wankin hula kai ka dare. In kuma ka ce kai sarkin naco ne, fa nema ga wuri nan. To yanzu waɗannan mutane biyu za su iya ganin junansu su ce suna son juna ne don Allah? To akwai wani abu shi ma a gefen. Misali sai kuka haɗu a wajen rawa, shikenan sai tana yi tana duba agogo, ko kuma yana duba agogo kawai, shikenan sai ya fita daga wajen bikin, kawai sai ya je shi alwala, kawai ya je yi sallah abunsa ya dawo. A wane na dudduba ban ganka ba. Eh wallahi na dan fita ne, na dan je wannan ne. Daga sai na abokinsa, ai na kina ta neman sa ɗazu, ya je yi sallah ne. Shikenan sai kuka yi waya, a kina ina ne, sai kana ina ne haka, a dan bani lokaci kaɗan da Allah zan kira ki. Ma'ana dai, ma'ana kun haɗu a wajen da ba waje ne na Allah ba, misali wajen da aka yi ta raye-raye da kaɗe-kaɗe da waye-waye waye. To amma kuma yana da kyakkyawan mu'amala, yana da kiyaye wato addini. To don haka kun ga kenan ana iya dama an ce a can yukhrijul hayya min al wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah yana iya, wato Allah yana fitar da rayayye daga jikin matacce, ko kuma fitar da matacce daga jikin rayayye. Ma'ana kun haɗu a wajen da ba wajen Allah da annabi ba, amma kuma a zuciyarsa shi yana da ɗabi'a mai kyau. To wannan sai kika ji ya burge ki, sai kika ji kina son sa saboda waɗannan dalilan, saboda yana tsaye da sallah, a'a mutum ne wadda magana ɗaya yake baya ƙarya, duk da kun haɗu a wancan wajen fa. To shikenan wannan babin ba wannan ƙaramin misali ta wannan ɓangaren kenan. To mu ɗauki ɗaya ɓangaren shi kuma, sai kuka haɗu a wannan wajen, sai kuka yi musayan lamba kuka tafi, sai ka kira ta, a wallahi ai kaza da kaza kin kira mu, wallahi ba ma nan ne, za mu fita, za mu bar ƙasan. Ok, za ku bar Najeriya. To shikenan a ɗayan ɓangaren ma a ka kira ta, eh wallahi kaza da kaza, mun je mu ci shawarma ne, mu ci boga, alhali kuma dumamin tuwon za ta je ta ci da za ta sha, za ta hada da kunu ta ya daure mata ciki zuwa da ƙarfe 3 na rana. Ma'ana ƙarya ya shiga ciki. To amma duk da haka kuna son junanku. Wannan kaga ba za ce soyayya don Allah ba, shine almutahabba fillahi, suka so juna don Allah. Shikenan yanzu mu ɗauki tsantsan son don Allah. Sai kuka haɗu a wajen wa'azi, kuka haɗu a masallaci, kuka haɗu a wajen a wani majalisin ɗaukan karatu, ko kuma a wani majalisin ɗaukan misali wajen ta'alim kuka haɗu, ko kuma kuka je kuka haɗu misali a ɗaya ɓangare kuka haɗu a coci, ko kuma kuka haɗu a wajen wata majami'a kuna zuwa sujuda kuna aiki tare. To wannan abun ma'ana sai zama cewar ka lura da abokin zamanka yana kiyaye addini, baya ƙarya, baya kaza da kaza, sai ka ji wannan mutumin yana ma'ana kana son sa saboda kiyayewarsa ga dokokin Allah subhanahu wataala. To don haka muhallin sha da duk waɗannan shimfiɗa shine muna magana akan abokan abota ne. Abotan nan ya danganta da saurayi da budurwa, uwa uba, mata da miji. Akwai wanda babban abokinsa shine mahaifinsa, ko kuma babbar ƙawarsa ita ce mahaifiyarsa.
Ma'ana ba shi da wani abokin shawara da ya wuce waɗannan mutane biyu. Dama kof kwarankwace kof rayuwa baka da mutane biyu da suka fi soyuwa a gare ka ba idan ka cire Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma iyayenka. Babban abokiyar shawara, babban mai baka duk wani al'amarinka. Duk yanda za ka yi, duk yanda ka yi da kataka tsantsan da wasu abubuwa, ya zama dai a rayuwa kana da wani mutum amintacce da ka aminta da shi. Kada ka jefa kowa cikin zargi, a kana ganin cewa wani in ka bashi bai zai wani ɗinka ba. In ba rami, me ya kawo rami? Haka idan mace ce, ba ta da wani babbar ƙawa da ta wuce me, da ta wuce mahaifiyarta. Shi yasa akwai wata rana idan mace tana yin waya da mahaifiyarta, sai ka ɗauka kawai da wata ƙawarta take yi. Tsantsan shakuwa ne ya kai a tsakaninsu da ita. To haka bari mu baro cikin gida mu dawo waje. A cikin unguwanku waye ne babban abokinka? Waye su waye abokananka wanda kuke taruwa ku tattauna matsaloli a tsakaninku? Idan misali abokan nan sun yi sun kana da abokai sun kai biyar, to a cikin abokan nan zaka samu akwai mutumin da kuka fi shakuwa da shi. Yana zuwa gidanku, kana zuwa gidansu. Babanka ya san shi, baban shi ya san ka. Mamarka ta san shi, mamar shi ta san ka. Ƙannenka sun san shi, ƙannensa sun san ka. Ma'ana har akwai ma'amalan da za a cikin dangi ma ya zama kuna tafiya tare da juna. Ma'ana wani abu ya faru a danginsa, ka raka shi ya je ta'aziyya ko gaisuwa ko wani biki, ya ce raka da Allah mu je kaza. Haka shi ma haka idan ma mace ce ita ma, ma'ana babanki ya santa, babanki ya santa, haka babanta ya san ki, mamanki ta santa, mamanta ta san ki, ƙannenta. Ma'ana har a dangi ana ina kawarkin nan wane. An fahimta ko? To ya zamo dai kana da wani babban aboki da kuke wato jibintar lamuran juna. Ma'ana ya san matsalarka, ka san matsalarsa. In baka da shi, za ku taru ku rufa junanku asiri, za ku taru ku taimaki juna, za ku taru ku ba wa juna gudumawa. Akwai irin waɗannan abokan. Amma a yanzu waɗannan abokai da muke ba da misali sun yi ƙaranci a tsakanin al'umma. Zumunci ya yanke. Yanzu za ka ga aboki, akwai abokin da idan ka ga an damu da shi a cikin abokai saboda yana da abin hannu. Ko da ko bai damu da kowa, in yana da shi za a damu da shi. Akwai kuma abokan da mun shaƙu da su, amma su ba su shaƙu da mu kamar yadda muka shaƙu da su ba. Misali ko waya ne bai zai iya ɗauka ce, a wane ya kwana biyu ban ji ka ba, ya kake, ya kwana biyu, shikenan a gaisa lafiya kalau. A ya iyalai, idan misali kuna da iyalai a tsakaninku, matarka har abokanta da misali budurwar da zaka aura ya santa, ta san shi, ta san cewar wannan babban aminin ka ne, ya san cewar wannan babbar ƙawarki ce. Ma'ana kenan ko aure kuka yi, Allah ya kaddara kuka yi aure, ma'ana kuna iya wato tattauna matsalan ku a tsakanin kuku hudun nan. Wasu za su ce a'a, abokin miji ai munafiki ne. La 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 kul ba haka. Abokin miji a'a, ai ki ɗauke shi mutumin kirki. Akwai wata wanda kuma idan ta lura cewar mijinta yana yin wasu abubuwa daban, to sai take zargin cewar abokinsa wane shi yake haddasa masa wannan fitinan, ko kuma shi yake jan shi, ko kuma tare ne abokin cin mushinsa ne tare suke tafiya. To sai ga ta tsani wannan abokin, sai ga ko da magana kai ba za ta saurare ka ba, saboda ba ta ganin ka da kima, ba ta ganin ka da daraja. Amma misali idan abokin naka na kirki ne, idan abokin naka nagari ne, idan wani abu ya faru tsakaninka da matarka, har abokin kunyawa da ji cewar abokin ya kira ce, haba wacce me yake faruwa, wane kaza da kaza, kwana biyu bana ganin, ko kin yi masa laifi ne, ko ya miki laifi ne, irin waɗannan abubuwa ɗin. That is tasirin abokanta.
Da haka al'umma, yana da kyau mu san su waye muke mu'amala da su, a wurin aiki ne, a makaranta ne, a kamfani ne, a unguwa ne, a gari ne, a wata ƙasa ne, ko a ina kake. Ka ji cewar kana da wani aboki da zai iya tsaya maka akan lamuranka. Ka ji cewar kana da wani aboki da zai kiyaye maka ƙimarka, zai kiyaye maka mutuncinka, zai kare ka da dukkanin wani sharri a lokacin da baka nan da a lokacin da kake nan. Abokinka ne na tsakani da Allah, abokinka ne wadda yake tsaya maka akan al'amuranka. Ko da ba mu da shi a yanzu, mu nemi abokai. Abokantaka kuma yana faruwa ne a lokacin ko yau ɗin nan, misali yau ɗin nan aka ce ka waye gari ka tafi wajen wani sabon wuri wajen aikinka, za ka yi abokanai. Ya danganta da ɗabi'anka da halayyanka da kirkinka. Kirki yana sa a mu'amalance ka, a yi abokantaka da kai. Kyakkyawan ɗabi'a yana sa a mu'amalance ka, a yi wani ɗinka. Tarbiyyanka yana sa a mu'amalance ka. Tsayawanka akan gaskiya yana sa a mu'amalance ka. Duk da ma za ka samu wato tirjiyan wasu mutane wanda za su saka maka ido, domin akwai wanda su idan ba gaskiya suke so ba, to ba sa son wani ma mai gaskiya ya zo kusa da su. Kiyayewanka akan amana yana sa a mu'amalance ka, a yi abota da kai. Kiyayewanka akan alkawari yana sa a mu'amalance ka, a yi abota da kai. To duka waɗannan abubuwa ɗin ana samun su ne daga abokai na gari. Kada wani abokinka kawai shi kenan, shi ba zai taɓa kiranka ba sai akan damuwarsa. Kawai in kaga kiransa damuwa ne, kawai ya kira ka ne ya gaya maka, ba wai ya ji lafiyanka, ba wai ya ji kwana biyu ba, ba wai a na ji labarin wani abu ko kai ne a kaza da kaza, a'a wani shi kenan duk lokacin. Amma kuma ba za mu fushi da irin waɗannan mutane ba, tunda da har suka iya tuna da mu. Misali, ba ina magana ta ɓangaren kuɗi ko kuma neman taimako ba, wani abu ne daban. Amma akwai waɗanda su kuma ba sa kiranka, ba sa komai, amma za su iya kiranka su ce maka wane matata ta haihu, wane ‘yata za ta yi aure, wane ɗana zan je in biya masa kuɗin makaranta, wane abu kaza menene, ban da abin da zan ci. Ai ka gode wa Allah in har wani zai iya kiranka a cikin lokacin da yake da matsala, wallahi ka kai ne. Wallahi in baka kai ba, ba wanda zai kira ka. Kai ma ka zauna ma daga shekara daga watan Janairu zuwa Disamba wani bai kira ka ya nemi taimakon ka ba, ai sai ka binciki kanka, wani irin rayuwa, wani irin mu'amala kake wa mutane. To don haka yana da kyau mu samu kyakkyawan tsari na abokantaka. Domin me? Domin mu samu kwanciyar hankali da lumana da wadata da kuma samuwar arziki. Yana Allah subhanahu wata'ala. Yanzu misali ina nan birnin tarayya Abuja, ina da abokanai, misali wanda Katsina yake, misali wanda Kano yake, wanda daga Lagos, wani daga Borno, wani daga Adamawa, sai muka haɗu a waje guda. Akwai manufar wannan haɗuwar tamu, sai dai mu ba mu sani ba, amma fatan mu sai mu fatan ya zama cewa wannan haɗuwar namu ta zama alheri. Abin da kullum zaka wannan kenan. Duk inda ka je, duk inda ka samu kanka, ka yi wa mutane mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka cika alkawari da dai makamantansu. Masu kallon mu, shirin na Afirka Gari Ya Waye kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji shirin yadda yake kasance. A yanzu kuwa za mu je shiri na gaba, wato shirin tarbiyya a yau. Alabashi da muka da kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan soyayya da kuma aure. Aure tamkar halitta yake, domin yana da rai da gangar jiki, idanu da hanci, baki da ma kafafuwa da hannaye. Sannan yana da zuciya, yana iya kasancewa cikin farin ciki ko baƙin ciki. Kamar sauran abubuwa da jini yake gudana a jikinsu. Auren nan yakan iya kwantawa rashin lafiya. Rashin lafiya yakan yi mura da ciwon kai ko zazzaɓi da dangoginsu. Wata rana ma a ce ya gamu da tsautsayi, ya samu karaya, har wata rana ma a ce ta mutu. Shi kuwa so da ake gina auren a bisa doronsa tamkar imani yake a cikin zuciyar mutane. Don haka saɓanin aure da yake da gaɓoɓi, a zaune yake zaman dirshan a cikin zukata da ƙwaƙwalen masu shi. Yana kuma iya ƙaruwa ko raguwa. Hakan nan yana iya dacen wurin zama, shararre, gyararre, zaune a ciki, ko kuma ya samu wuri mai muni, yadda duk harkokin mutum ba zai iya zaunar da shi daidai a wurin ba. So kamar imani yake, don haka ne ma ake iya saurin gane wanda zuciyarsa take cike fal da soyayya da kuma wanda ta tsiyaye daga zuciyarsa. Wani masani Dr. Gary Chapman yana cewa soyayya aiki ce, wato ba fage ne da zaka shiga kawai ka naɗa hannuwanka ka zauna kuma ka yi tsammanin za ta ci gaba da kasancewa ba. Ƙa'idar ita ce soyayya tana ƙaruwa ne da ƙarin hidimtarwa ga wanda ake so, kuma ya ragu da ragewar hidimar. Kamuwa da so wani abu ne mai kama da tsautsayi. Sam ba abu ne da mutum yake iya tsayawa ya duba shin ya kamata ya yi ko kuma bai kamata ba. Wato dai babu wani tsayawa da mutum yake yi ya yi lissafi irin dacewarsa da wanda ko wacce zai kamu da son a mafi yawan lokaci. Shin wannan ta dace da zama uwar 'ya'yansa ko kuma ya dace ya zama abokin rayuwanta? Tana ganin girmansa, ta ji a ranta darajarsa ta kai wanda zai samu wani matsayi fiye da na iyayenta a wurinta. Babu ko shakka da yawan 'yan mata sukan kamu da so suke ganin in ba wannan saurayin ba sai rijiya. Da za ka samu wasu ka tambaye ta, kin yarda wannan gaba kaɗan zai zama wanda darajarsa ta fi na iyayenki? Kin yarda idan mahaifinki ya ce miki zo, shi kuma ya ce miki kar ki je, umarninsa za ki bi ko kuma na mahaifinki? Wataƙila a lokacin ka ji ta ce, a ɗan dakata zan ƙara tunani. Me yasa? Saboda tun farko ba da tunani ko lissafi aka fara soyayyar ba. Hakanan mafi yawan samari da suke cikin irin halin, ka yi masa tambaya za ka fahimci ashe ba da cikakken hankali ya shigo harkar ba. Da za ka ga idan ya ɗan yi shiru wani lokaci, watakila maganarsa na gaba kaji ya ce da gaske nake son ta, amma dai dama ainihi ba da aure na niyyar son ta ba. Wannan ya tabbatar da cewa sam babu lissafi, babu wani tunani aka shiga cikin soyayyar. A ƙarƙashin wannan gabar da har wa yau, shi kamuwa da so ba wai yin kanka ba ne, domin kai karan kanka yadda za ka yi ƙoƙari ka ce bari in kamu da son wance, to ba za ka iya ba. Za ka iya ganin wacce ta dace ka so ɗin, kai da kanka ka san ta dace saboda nagartarta, amma kai kuma zuciyarka can ta kamu da son wata daban. Har ma ana iya yin hira da kai, kai kuma ka bayyana da kanka cewa wannan yarinyar tana da ɗa'a da kamun kai, amma tare da kana sane da wannan, kai kuma a lokacin wata daban can kake so, wanda ka tabbatar sam ba ta da irin wannan nagartar. Wannan yana nuna kenan kamuwa kawai muke yi, ba zaɓe muke yi ba. Kuma mafi yawan lokaci ma mutane da sam ba su dace da mu ba muke kamuwa. To masu kallon mu, za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad da ke cewa mu haɗu a wani shirin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka yi tsokaci dangane da abin shafi harka wato mu'amalat da kuma zamantakewa na rayuwarmu na yau da kullum, tare da fatan mun amfana kuma za mu ɗauki ɗaya zuwa biyu domin yin amfani da shi. Daga bisani kuwa mun je shiri na gaba tare da ɗaliba mai sanin makamar aiki wato Rashidat, inda ta karanto mana wato al'amari da shafi zamantakewa, tare da fatan mun ji daɗin haka. A yanzu kuwa daidai na lokaci za mu je shiri na gaba, wato shirin tarihi kenan, wa shirin ra'ayoyi daga titi a turance wato Vox Pop. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku. Muna nan da Kaftan TV zan da zamu ji ra'ayoyin jama'a akan wannan shiri namu na yau wanda ya ƙunshi ra'ayoyin mutane akan tsaro wanda ga gwamnatin baya zuwa yanzu, idan za mu ji ko an samu ci gaba ne ko ba a samu ba. Ni suna na Bello Yunusa wanda zan jagoranci shirin. Na Allah manu da karya shi Kaftan TV ne wasu so muna nan titi za mu ji ra'ayoyin jama'a. So muna so mu tambaye ka akan gwamnatin baya da ta yanzu akan tsaro ne, wace gwamnatin ce tafi yin wani abu da aka zo a gani a ƙasa, gwamnatin bayan ce ko ta yanzu, duba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai shekara ɗaya kenan a ofis?
So a yadda dai muka sa rai ko muke tunani a sabuwar gwamnati wacce take kan aiki yanzu, so kowa ya san dai gwamnatin da ta shuɗe kusan har abin da ya sa gwamnatin ta addabi al'umma ma zan iya cewa kowa ya san, duk wani da yake a arewa, wannan ma ba a arewa yake ba, ya san kusan komai babu abin da ya wuce kan tsaro, tsaro, tsaro. Don mafi akasari mu 'yan arewa ne gaskiya, saboda ni mutumin Kano ne. So a makotan jihohinmu muna jin cikin tashukan hankalin da suke ciki, duk da dai mu alhamdulillah Kano irin wannan abubuwan mun samu sauƙi kam. So amma uwa uba ma kan nan a hanya Abuja zuwa Kano, kusan ba za mu ce ba a samu wani canji ba a sabuwar gwamnati. A cikin kaso 100 to an samu kaso 5 a cikin sauƙi haka, ko ba gaskiya ba? So amma ba a yadda muke tunanin gwamnatin nan kowane idan ta zo za mu samu sauƙin kaza, wannan kaza. So gaskiya muna ganin kusan abun yadda muke tunani ba haka yake zuwa ba, ko ba gaskiya ba? So
Sai kuma me za ka ce? Har yanzu baka faɗa wacce tafi ƙoƙari ba, ta bayan ce ko ta yanzu?
A ɓangaren tsaro? So gaskiya wannan gwamnatin, domin Allah, a yadda dai wannan ya nuna, gaskiya zan ce gwamma wannan gwamnatin kan baya, saboda abubuwan da suke faruwa an samu sauƙi kusan akan gwamnatin da ta shuɗe. Don gwamnatin da ta shuɗe za ka je an ce an kashe mutum kaza, an kama mutum kaza a state kaza, an kama mutum kaza a state kaza. So ka san sauƙi ko da na rabi ne za a iya ce an ɗan samu sauƙi akan wasu abubuwan, saboda ila wannan hanya tamu daga nan zuwa Kano, so yanayin yadda ake tsare ta da ko da yaushe ka ji an ce an kore mutane cikin daji, an kore mutane, duk da dai yanzu ba a cewa ba a yi, so amma an samu sauƙi akan hakan gaskiya.
An samu sauƙi, amma ba kamar da ba yadda ake ko da yaushe anyhow.
Saka da alkhairi. Malam, waye ma sunan naka?
Yusuf Idris.
To, mun gode, a huta lafiya. So malam, barkanmu da wannan lokaci.
Barka.
To mu dai muna nan da Khadija wannan tasha ta Kaftan TV, muka zo mun ji ra'ayoyin jama'a daga titi. So yana so mu nan ma da tambaya ne akan ya sha'anin tsaron ƙasa ya kasance idan za a haɗa shi daga gwamnatin baya da na yanzu, an samu ci gaba ne ko kuma an samu koma baya? Me za ka iya cewa akan wannan sha'ani da yake?
Ok, a ga tambaya ta zo ta akan gaba. Idan na fahimci tambayanka, wai so kake yi in yi maka compromise cewa shin da gwamnatin baya da wannan gwamnatin, wacce ce tafi, wato ɓangaren abin da ya shafi tsaro, tafi bashi inganci ko tafi bashi muhimmanci, ko kuma a wani gwamnati ne tsaro ya fi samuwa? Idan na fahimci tambayanka, haka ke so ka sani ko? To, abin ai yana nan ne kamar yadda ka san irin tenuwa, kowace tenuwa da irin kalan samfurin abin da take zuwa da shi. Amma kafin nan dai, maganganun magabata da ya gabata shine dama wherever there is no justice, there shall be no peace. Duk wajen da dama babu adalci, in ba za a yi ƙoƙari a yi adalci ba ma al'umma, to a wannan wajen dama kar ka taɓa tsammantan zaman lafiya. Abin da yasa na ce kar a tsammaci zaman lafiya, ko kuma na ce babu adalci a cikin al'amarin, ko wani abin da ya kama da haka, shine mutanen nan da yanzu haka presently suke a cikin ƙasa. Farko an fara yin rashin tsaro a ɓangaren abin da ya shafi arewa ta gabar, yanzu ya koma arewa ta yamma. In kuma ya tsaya a nan, ba fata muke ba, amma ban san ta ina zai kama ba. Kullum abin ai ƙara ƙaruwa yake yi, yadda ka san gangarowan wani abu daga saman gangara. Wancan gwamnatin ta fara ne ko kafin ita ma, kuma ita ma da rashin tsaron ta yi kirari ko wani abin da ya shafi haka. Iya abin da yake damun mu ko ya saka mu a cikin halin abin da ya shafi rashin tsaro a cikin Najeriya, abubuwa ne guda biyu: daga abin da ya shafi illiteracy, na abin da ya shafi jahilcin da mutane suke cikin, mafi yawan al'umma su ba su yi karatu ba, sai kuma abin da ya shafi talauci. Kuma dama inda talauci da jahilci, in kuma da jahilci da talauci, wa'annan ɗan ɗan juma ne da ɗan jimmai. To an ƙaƙaba wa mutane, an halatta musu jahilci da talauci, don haka dole sai an yi rashin tsaro a cikin ƙasa. Saboda wanda bai yi karatu ba bai ma san muhimmancin rayuwarsa ba, balle ya kare na wani. Wanda yake cikin jin yunwa kuma bai ma ji me yake faɗa ba, balle ya ji ƙaran bindiga ko wani abu ya bashi tsaro. Abin da muke kira ga gwamnati shine, tun ranar gini fa ake yin zane. Mu fa yan ƙasa yanzu haka presently mun gama wayewa, kanmu a buɗe yake, mun san komai da kowa. Maganan abin da ya shafi tsaro kullun ƙara girma yake yi, kullun ƙara rashin tsaro ake yi a cikin ƙasa. Fatan mu dai kawai shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiga mana lamarin. Amma inda za a ce me abin da ya shafi kashin tsaro, wani percent gwamnatin da ta gabata ta bayar da yanzu kuma wani percent ake ciki, shine za mu ce wancan gwamnatin abin da ta aikata abin da ya shafi tsaro ko 1% a cikin out of 100 ba ta yi ba. Ita kuma wannan gwamnatin ko 0.00% ba ta aikata ba a cikin abin da ya shafi tsaro. Kuma da wata za ta zo, in dai akan wannan tsarin za a ci gaba, to ba mu san ko da a ce 0.0.00 ba za mu ga abin da zai faru ba, saboda ko one step ba aikata mana ba akan abin da ya shafi tsaro. Rashin tsaron nan, har da wanda dama asalin shi ba mai matsala ba ne, tsinduma yake yi ya samu kanshi a matsayin ya zamanto victim. Abin da ya jawo masa daga jahilci sai talauci. Talaucin nan kuma na faɗa ina ƙara maimaitawa, matuƙar ba a ba wa mutane aiki ba, to babu yadda da a iya zamanto sun fita a cikin talauci. Shi kuma jahilci daman ɓangaren abin da ya shafi karatu ne. To karatun ma ai na kuɗi muke yi a cikin ƙasan nan, sai 'ya'yan suwane da suwane ne suke yi, ko ana free education ne. Saboda haka kuma da ku ɗin free education ɗin kuka yi sokin har kuka zo yanzu kuna gwamnatantar mu ko kuma kuna shugabantar mu. Mu dai kiran mu kawai a ɗan takaitacciyar bayani shine tsaro dai babu a cikin ƙasa. In har kuma kace akwai tsaro don ka ci musu da mu, to don wala Allah bai shafe ka ba ne, amma da ya shafe ka da ka gaskata wannan magana. Wancan gwamnatin da wannan gwamnatin akan ɓangaren abin da ya shafi tsaro, sai dai a yi haƙuri da mai muka ce oga, amma dai tabbas duk ba ku yi ƙoƙari ba. Thank you very much.
To mun gode Allah, mun gode sosai. To duka duka dai a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau na jin ra'ayoyin mutane daga titi, da fatan kun nishaɗantu kuma za ku amfana da abubuwan da muka tattauna. Mun gode.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don kuna biye da mu dai a dukkanin shirye-shiryen mu tun farko, kun dai ji yadda shirin yake zuwa muku Ɗaya bayan ɗaya, inda muka je muka kalli wato shirin nan na wato Ra'ayi Daga Titi tare da ɗaya daga cikin abokan aikin, wato Bello Yunusa, tare da shirinsa na wato a Bus Pop. Tare da fatan dai Allah ya kawo mana ɗauki, domin kuwa mutane suna cikin wani hali na kuncin rayuwa da dai wasu wato a muhimman al'amura wanda suka shafi al'umma na yau da kullum. Tare da fatan Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana sassauci, Allah kuma ya fitar da mu daga cikin ƙangin da muke ciki, domin kuwa 'yan ƙasa suna cikin wani hali. Su kuma shugabanni, Allah ya dafa musu, Allah ya riko da hannunsu domin kai ga wato ƙasar nan ga ci gaba. Masu kallon mu, a daidai lokaci kuma za mu je shiri na gaba, wato shirin nan na tarihi, inda mukan zakulo muku wato zakakurai da kuma tarihi wa wato magabata. A daidai lokaci kuma sai mu ce kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tarihi a Yau, wanda ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. A yau za mu waiwaici wanzuwar tarihin wasu harsuna a nan nahiyar Afirka da kuma duba yawan waɗanda ke magana da su. Da farkon fari ya dace mu dubi tarihi da yaɗuwar harshen Swahili a matsayin shimfiɗa. Ta tabbata Swahili ne harshen da aka fi yawan amfani da shi a kudu da hamadar Sahara, yayin da ya mamaye ƙasashe kamar Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, sai Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ƙasar Comoros, Mozambique, Malawi da kuma ƙasar Botswana. Alƙaluman sakamakon bincike sun bayyana cewar akwai masu magana da harshen inda ya kai adadin mutane miliyan 100. Binciken ya kuma nuna cewar harshen Swahili yana ci gaba da yaɗuwa, inda har ya nausa cikin yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya ratsa tsakiyar yankin Afirka. Alal misali kamar ƙasar Yemen da ƙasar Oman. Masana da manazarta tarihi sun yi saɓani a tsakaninsu wajen lalubo tushen mafari, ko in ce asalin wurin da harshen Swahili ya samo asali. Rukunin farko sun nuna cewa mu'amalar kasuwanci tsakanin fataken Larabawa da baƙaƙen fatar Afirka ita ce silar samuwar harshen Swahili. Zuwan Larabawa gabacin Afirka shekaru aru-aru yayin da suke yada zango ya taimaka matuƙa. A fahimtar su, wannan ita ce dogararsu a kai, a nan ne aka yo rancen harshen aka zuba shi a cikin wasu harsunan. A cewar rukuni na biyu, saboda girman matsayin nahiyar Afirka da ta shafe shekaru aru-aru tana karɓar baƙi daga nahiyoyi kamar Asiya da Turai, zuwan waɗannan baƙin a matsayin masu bincike tare da aikin mishan, wato yaɗa addini da kasuwanci a matsayin mulkin mallaka shi ne dalili. Alal misali, marabtar Sinawa, Larabawa, Indiyawa, Farisawa da kuma Turawa ya taimaka wajen hulɗa da cusa mu'amalar da ta haifar da ɓullar harshen Swahili, wanda kuma a ƙarshe ya nashe da harshen Bantu. Bugu da ƙari, tsawon lokaci daga bisani an samu fifikon tasirin rancen musayar kalmomin Larabci fiye da sauran harsunan. Aron kalmomi da al'adu daga cikin harshen Larabci ya yi matuƙar tasiri. A nan kuma za mu bi waɗannan ƙasashe ɗaya bayan ɗaya domin gano alƙaluman mutane da suke magana da harshen na Swahili. Tanzania ƙasa ce mai harsuna da yawa. Akwai harsuna da yawa da ake magana da su a cikin ƙasar, kuma Swahili na ɗaya daga cikin waɗanda ake magana da su ne na asali kuma yake da rinjaye ga yawancin jama'a. Sukan yi amfani da harshen a mu'amalar yau da kullum kamar kasuwanci, cinikayya, harkokin gwamnati, rubuce-rubucen al'adu da addinai da harkokin makarantu da wasu ire-iren wannan. Swahili ne ke kan gaba da kowane harshe. Wannan ya samo asali ne tun daga lokacin bayyanar dakarun mulkin mallaka. Ana magana da shi a matsayin yare. Yana aiki a zaman harshen ƙasar, ma'ana Swahili shi ne yaren ƙasa wanda hukuma ta amince da shi. Akwai wasu masu jin Swahili fiye da harshen Ingilishi a Tanzania, kamar yadda alƙaluman diddigin bincike suka wallafa suka ajiye a ɗakunan ajiyar sakamakon bincike daban-daban kan yaɗuwar harshe. Duk da cewar akwai wasu harsuna a ƙasar waɗanda suka fi ƙarfin Swahili, amma tuni ya haɗiye su gaba ɗaya. Ba ka jin ɗuriyar kowanne illa dai labarin Swahili kawai. Kashi 70 cikin ɗari na 'yan ƙasar ta Tanzania ne ke amfani da shi, kamar yadda sakamakon nazarin yaɗuwar harshe da kuma ayyukan karance-karance da rubuce-rubuce na yau da kullum ya nuna da kuma hujjojin dogaro na gaskiya. A ƙasar Kenya kuwa, Swahili ɗaya ne daga cikin harshe na biyu wanda a hukumance gwamnatin ƙasar ta Kenya ta rattabawa hannu, sai wasu jerin harsunan da suka biyo baya cikin harsunan ƙasar huɗu bisa ga tsarin mulki. An ƙiyasta cewa kusan kashi 80 na al'ummar Kenya suna jin Swahili a matsayin yare na farko, wato tamkar harshen uwa yake a gare su. A yayin da wasu ke cewa yana iya zuwa a matsayin harshe na biyu, abin nufi harshen aro. Don haka in an lura a nan, Swahili ya zama hankaka mai da ɗan wani naka. Bisa ga ƙidayar jama'a a shekarar 2001, ƙididdigar ta nuna cewa kashi 50 na al'ummar ƙasar suna magana ne da harshen Swahili, yayin da kashi 8 kuma suka zaɓi magana da Faransanci, sai kuma kashi 5 da ke magana da harshen Ingilishi, ma'ana Turanci. Burundi ita ma tana ɗaya daga cikin jerin ƙasashen da harshen Swahili ya mamaye, duk da ganin akwai wasu rayayyun harsuna da suka so daƙile shi kamar irin su yaren Kirundi, hakan bai hana harshen Swahili yaɗo ba. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a nan ma dai harshen na Swahili ya ɗebi rabonsa ba tare da samun wani tarnaƙi ba, domin kuwa Swahili shi ne yare mafi yaɗuwa da ake magana da shi a gabashin Equatorial Afirka. Amma babba shi ne Kingwana, wani lokaci ana ganin shi ne na farko a ƙasar, sai mai biye masa baya Swahili. A can ƙasar Mozambique kuwa ana amfani da yaren Swahili a matsayin yare na biyu da kusan kashi 10 ko fiye da haka na al'ummar ƙasar. Ana magana da shi a yankunan arewaci da tsakiyar ƙasar, kuma ana amfani da shi a zaman harshen farko da wasu tsirarun mutane a Mozambique, galibi a yankin guda biyu da aka fi ambata, wanda aka fi samun rinjaye bisa binciken masana yaɗuwar harshe a nahiyar Afirka. Har ila yau ita ma dai ƙasar Comoros tana da alaƙa da Swahili matuƙa, amma an san su a matsayin harsuna biyu daban-daban, wato mabambanta, maimakon Comorian da ake rarraba su a matsayin yare na Swahili, saboda akwai kamanceceniyar harsunan mai yawan gaske cikin kalmomi da zantuka masu nuna 'ya'yan gida ɗaya ne. Duk da yake Comorian na iya zama yaren da yawancin mazauna wurin ke amfani da shi, Faransanci shi ne ainihin harshen da ake magana da shi a hukumance, kuma shi ne harshen da ake magana da shi tare da Larabci a matsayin wani ɓangare na tsarin karatun makaranta a tsibirin. Wannan ya samo asali ne daga mulkin mallaka, amma duk da haka Swahili na ci gaba da mamaya. A ƙasar Malawi kuwa yaren na Swahili ya samu karɓuwa matuƙa a shiyyar arewacin ƙasar, yayin da har gwamnatin ƙasar ta soki masu aniyar watsi da harshen. Alal misali, shugaban ƙasar Malawi Lazarus Chakwera ya umarci hukumomin ilimi a ƙasar da su gaggauta fara shigar da harshen Swahili cikin manhajojin makarantun ƙasar domin samun sauƙin hulɗar kasuwanci da ƙasashe masu amfani da harshen na Swahili da wasu dalilai da za su bayyana a nan gaba. Bisa bin diddigin alƙaluman sakamako da muka tattara muku ta hanyoyin bin wasu daga cikin ƙasashen ɗaya bayan ɗaya, ya nuna a zahiri da gano yawan mutanen da ke amfani da harshen Swahili a yau da kullum, ya tabbatar mana da cewa harshen Swahili ya mamaye ƙasashen gabacin Equatorial Africa da babban sakamako mai rinjaye. Hujja ta biyu kuma ita ce yin nazari da tattara sakamakon masana yaɗuwar harshe. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan tarihi na harshen Swahili wanda ya mamaye mafi yawancin ƙasashen Afirka, ko mu ce shi ne harshe na farko da ya fi tasiri a ƙasar ta Afirka. A nan za mu dasa aya, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin kawo muku wani tarihin. Ma'assalam.